Ya kamata maza masu soyayya halkanta mu gane wani abu guda ɗaya. Akwai macen da zaka zage kana soyayya da ita, kana mata wahala, amma za ta yi pretending ta nuna ma kamar ita ma haka ne, son ka take a cikin zuciya, wanda kuma ba haka ba ne. Akwai matar da tana soyayya da kai ne ba don wai kai zaɓinta ba ne, a'a, sai don ta rasa zaɓinta ta same ka a matsayin ƙaddararta. Ka sani cewa duk wahalar da za ka yi mata, ko shekara nawa za ku yi da ita, matuƙar ta samu zaɓinta, to za ta tafi ta barka. Da irin wahalar da kake mata, za ta koma gurinsa. Wasu matan suna tare da mu ne muna soyayya da su, muna ganin kamar son mu suke yi ko kuma mu ne zaɓinsu. A'a, mu ba zaɓinsu ba ne, suna tare da mu ne don mu ƙaddararsu ne. Maybe zaɓin nasu sun so shi ya ƙi su ne, shi sa suka haƙura suka ɗauke mu domin mun zama ƙaddararsu. A duk ranar da zaɓinsu ya juyo ya ce yana son su, to kar kai mamakin ta gudu ta bakka duk irin yadda kake mata wahala, ta koma gurinsa. Wasu matan suna tare da mu ne ba wai don mu ne zaɓinsu ba, a'a, sai don sun ga wani abu da suke so a tare da mu. Ranar da wannan abun ya ƙaura a hannunmu, duk yadda muke musu wahala, duk yadda kake santa, za ta gudu ta bakka. Domin me? Domin dama kai ba zaɓinta ba ne, abin hannunka ne zaɓinta, shi take so, shi ta biyo ka take amfana da shi. Duk ranar kuma da abin nan ya ƙare, to za ka neme ta ka rasa. Idan ya koma hannun wani ne, to za ka ganta a wurin wancan. Don haka sai mu hattara mu gane cewa wace mace ce take son mu don Allah, wacce ce muke zaɓinta don Allah, ba wadda muke ƙaddara a gurinta ba. Allah kar ka haɗa mu da matan da suke ɗaukan mu a matsayin ƙaddararsu, ba wai don sun mu mun zama zaɓinsu ba. Amin.